Yanzu ina haka zaki banna cikin wannan matsala?
Ah, to wai sai ka ce tafiya zan, to zama me zan yi maka? Me zan zauna in yi? Eh, kai ba za ka yanke wa kanka hukunci ba? Ruwanka ne yanzu ka yanke wa kanka hukunci, Sule. To yanzu na baka wuƙa da nama, ba zan yanke ba, kai za ka yanke wa kanka. Ni ba zan yanke ba, ruwanka ne ka yanke wa kanka hukunci tsakaninka da matarka da wannan abin da suka ɗauko da sarakarka. Ruwanka ne ka sa musu ido. Ni yanzu ba zan yanke maka hukunci ba. Abin da ka ga dama shi za ka yi. A ce har abada kai Sule ba za ka girma ba kenan. Ka fi so ka rinka zama kai ka zama lusari, sai abin da sai na zo na yanke hukunci sannan za ka wannan? To ai ba wasa nake da kai ba, ko ina wasa da kai ne? To tashi mu je ka kai tasha. Ba zan yanke ma hukunci ba. Kai kana tsammani ma Sule inda a ce wannan mutanen abin da suka kawo maganan ni suka kawo wannan magana tuntuni, yo har a tsaya ana bata lokaci wannan wasa ma kake.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Suleiman?
Na'am.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To aini abin da ya bani mamaki, kawai na ga wayarka kuma ka ce min wai kana ƙofar gida ga ka da sassafen nan. Lafiya?
Gaskiya ba lafiya ba, Gali. Tun daga gani da sassafen nan ai ka san akwai abin da ya taso da ni.
Ba dai wannan yarinyar ba ce ba.
Yanzu ba ita bace. Mahaifiyarta ce ta zo. Tun jiya da ta zo abubuwa suka canza wallahi.
Wannan shine ana dara ga dare yayi. A'a. Wata daban, wai an ce da ba ma guje wata ba ma. Hai. To wai me ta ce maka ne? Me ta maka ne?
Ai matan nan ta zo da sabbin abubuwa masu tarin yawa. Na farko dai matan nan ma ikirari take, koko in ce sharaɗi ta bani na idan yarinyar nan ba za ta yi aiki ba sai dai na sakan mata ya ta koma da ita, tafi da ita Legas.
Suleiman, bari in gaya maka abin da baka sani ba. Wallahi, wallahi, wallahi wannan matar in dai Hajiya Bara ce to za ta yi fiye da haka. Mahaifinmu fa ya sha wahala a hannunta. Duk da dai ba wani daɗewa suka yi ba, kawai Humaira ce ta haifa ta bar gida. Lokacin da ta bar gidan nan, ta bar gidanmu, Humaira tana 'yar shekara 3, mahaifinmu ya karɓe ta ya ce ba za ta tafi da ita ba. Ya danƙa wa mahaifiyarmu ita, ta ci gaba da rainanta. In taƙaice maka dai, Humaira ita kaɗai ce 'ya mace ta farko da ta fara gama jami'a a gidanmu. Shi ma dai mahaifiyarmu ta bari ne domin kada ka san tsegungumin mutane. Kada a ce saboda ba ita ta haife ta ba da 'ya'yanta ba su yi jami'a ba, shi yasa ita ma ta hana ta, kuma alhalin an san uwarta 'yar boko ce.
Lalle biri ya kama da mutum. Wato halayyar iyaye yana iya taɓa tarbiyyar iya ko da ko ba su suka rene ta ba.
Gaskiya ne.
Wannan yana tabbatar da wannan yadda na kalli wannan matar. To ashe matsaloli da muke ta samu na social life da wannan yarinyar, to daga wajen mahaifiyarta ta gaji wannan abu. Jini ya bi.
Gaskiya ne.
Ai tunda kaga sai da ta yaye ta, ta fara sanin ta shekara 3 ba. Sannan aka fige ta, baba ya ba wa mahaifiyar mu ita.
To Gali ne mafita?
Ba komai, ina ga ai tana gidan gari.
Tana nan.
To in na kintsa in Allah yadda zan zo in same ta, mu yi magana da ita ta fahimta. Insha Allah ina ganin watakila za a kamo bakin zaren nan.
To Allah ya sa.
Amin amin, ina ga abin da za a yi kenan.
Allah ya sa.
Ka yi haƙuri.
Ba damuwa.
Shikenan, na gode. Ka
Ba damuwa, sai ka fito din ina gida.
Okay, To shikenan.
Zan jira ka sai mu fita tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kyauta.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Sai an samu ɗan wannan ba ku sai ajiye sanda mutuwa.
Umma, sannu. Na kwana.
Lafiya lau, ina gajiya.
An tashi lafiya? An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ai dama yake min waya yake cewa kin zo, nake cewa to insha Allah zan samu in zo mu gaisa.
Madalla, ya wajen su ummar taka?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Kuna nan lafiya?
Ai dama akwai maganar da nake so za mu yi da kai. Dan ko da baka zo ba ma zan tura in ce ka zo.
To ta kwana gidan sauƙi kenan.
To Bari in shiga in ba ku
Tun daga shi Allah ya sa.
A'a. Ina za ka je kuma?
Yawai.
Ai dama da kai za a yi magana.
To kuma ina ganin a yi masa uzuri tunda yana da uzuri. Ina ganin tunda abin ya shafi tattaunawa ce ta gida, ina ganin ai babu matsala ko ba shi sai mu tattauna. Shikenan.
Eh, in ka gama sai in fito, ina zan shiga
cikin ba matsala.
Dama kamar yadda na samu labari, kai ne waliyin Humaira, kuma ka aura amininka.
Gaskiya ne Umma. To kasancewar babu ran baba, don haka nauyin akan baba yake. To kuma kasancewar Suleiman na yaba da hankalinsa, abokina ne, aminina ne, don haka na ga babu wanda ya dace da Humaira ta aura irinsa domin inganta rayuwarta ta yau da kullum. Don haka na ɗauki nauyin komai, na yi walicin na ɗaura mata aure kuma ga Suleiman.
To a wani kwandishan aka yi auren? Shi ne nake so in sani.
Ban gane abin da kike nufi ba Umma.
Da yake dama gidanku ku 'yan kasuwa ne, har yanzu ba ku daina irin al'adunku na gargajiya ba. Kana nufin haka rayuwa za ta tafi sakaka, babu wani kwandishan, babu wani inshuran na rayuwa? Haka nan kawai rayuwa za ta kasance?
No.
Yaya? Daga falo nake.
Okay.
Wai me yasa wannan magana ka baka bata ta wuce ba? Gaba ɗaya ƙaramin ishu ne kana ta mai da shi ƙatoto. Yanzu fa yaya na tara a falo. Shi ma ka kira shi ne ka ga masa cewa na ce zan aiki lalle lalle lalle. Ka kai ƙara ta gurin inna. Ka kuma zuwa ka kai ƙara ta gurin ya gali. Wai shikenan duk duniya sai ta san cewa ni da kai muna rigima akan ina son in yi aiki?
Da alama dai ba a yi ba. To kamata ya yi a zo a zauna don a tattauna yadda za a sake tsari yadda rayuwa za ta tafi.
Shikenan Umma, tunda ki ce haka zan tafi, in ya so zan ƙoƙari na samu lokaci sai na zo a tattauna. Shikenan, na bar ki lafiya.
To, gaida gida.
To me kika gani?
A'a, kamar ya to me na gani?
A'a, to amma ina zuwa. Yanzu shi Gali dai kin san alwalinki ne ko? Kin san kuma koda wajen shi na kai ƙararki, dama shi ne ya dace a kai ƙararki ko in akwai wani matsala akan maganan auren nan aje a same shi, saboda shi ne maɗorin aurenki. To yanzu dan ya zo, amma ce ƙararki na kai. Na yi laifi ne dan na je na sanar da Gali? Dan ya zo? Na yi laifi?
Ba laifi ba ne, amma kuma ƙaramin abu sai a yi ta tada shi, a yi ta mai da shi babba. Ni fa aikin nan sai na yi. Duk wanda aka gani fa sai na yi aikin nan. To a gara ka daina faɗa ɗin ma.
Ah, to da kika ce aiki sai kin yi, na ce karki, kin ɗauki decision ɗinki sai kin yi. Kuma galin nan da yake magana, haɗuwa muka yi ya babaki ta zo, ya ce zai zo ya gaishe ta. Shin ya yi laifi in ya zo gaishe da babaki? Kuma in da ya zo, ita ta zaunar da shi ta ce masa dama tana da neman sa akwai maganar da za a yi. Saboda haka na tashi zan ba su guri ma ta ce in zauna da ni. Shi ya roƙi alfarman in tashi in tafiya ta in zo ɗaki a ba su su yi magana tare. Saboda haka idan har akwai wani magana da kika tarar ana yi a falon nan, to ki je ki samu baba ki ce ta tara gali take masa, amma ni ba ni ne masa magana ba. Kuma duk abin da ta faɗa mishi yanzu ne zan ke da daman in kai ƙarar ki ɗin in ce ga abin da kuke son ku yi dama. Saboda haka ni ban ga wani abin tashin hankali ba. Aikin nan kin ce zaki, to me kuma na wani maganan ɗaga man hankali yanzu ki dame ni? Ki riga kin making decision. Ko ba haka ba? To ni ma ki saurari nawa decision ɗin menene a ciki kuma da za a tsaya ita mai da magana baya. Ko mai da hannun agogo baya.
Kake akwai wani abu da kake planning nan gaba kenan?
Ke ba planning ɗinki ba ne yanzu kika yi? Ai ba yau kika fara tunanin ba. Ai kin jima da fara tunanin kika yi executing ɗinsa yanzu ko? Yanzu kike tabbatar min da dama kin jima da tunanin haka. To ni ma sai ki bar ni, ni ma ina da wani tunanin watakila a nan gaba ma. Me zai hana?
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ka? Amma alaikum salam. Hajiya. Ina kwana?
Lafiya kalau, ina gajiya.
An tashi lafiya? Masha Allah, ya zafi zafi kuma.
Lafiya kalau.
To masha Allah. Za.
Ya za mu wuce.
Ok, za ku fita?
Ah. Baki gaya masa ba ne? Ni na ɗauka shi zai kai mu a yi. Na ɗauka kin gaya mai batun interview.
Umma kin ga ko wanka bai daɗe tashi ba, kuma mu je mu hau ɗan sama.
To shi kenan, mu yi sauri. Kin san ƙarfe 7 suka ce.
Mun tafi. Ya mun tafi.
To Allah ya tsare.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Wa alaikum salam. Man Bala ya kai?
Yallaɓai.
Na, ya kai?
Yallaɓai, barka dai.
Yawwa, barka dai.
Na ce wa lafiya?
Me ba?
Sai na ga uwar gida sun fita da sanyin safiyan nan.
Ok, za ta raka babarta wani waje ne nan, za su dawo yanzu.
Ikon Allah. To kuma ta fita da sanyin safiyan nan, ya magana karyawa mu kenan?
Wai kai man Bala, duk sanda aka taso kai akan ci, a nan za a riga samun matsala da kai. Yaushe garin ya waye? Sai ka ce baka azumi man Bala, daga gari ya waye ka zo ka tsaya kai na ganin magana abinci.
Wallahi wallahi ranka ya daɗe, da yunwa na kwana.
To sai ka jira sai ta dawo.
Ka san mu manoma ai da muna fitowa daga sallar asuba sai fa mun jiƙa farau-farau mun kora.
To sai ka yi ta shan faro-faro. Sai ka yi ta sha.
Ni ba ma wannan ba ranka ya daɗe. Na ce kuma ‘yar matan nan an mata bayanin yaya nake? Saboda wallahi ɗan ƙaramin zubi take mun. Sai kaga abinci a ƙarshen kwano. Kuma ba ta duba irin molin da Allah ya mana ba.
Man Bala, wani tambaye ka mana.
Na'am.
Wai ita wannan yarinyar matata ce ko matar mu?
Ah, wai, yallaɓai, na.
To in dai matata ce, ba ɗan san maka abin nan ake yi ba. Ai ba aikinta ba ne ta zauna ta dafa maka abinci. Alfarma ce da kyautatawa kawai irin tata. Saboda haka dan Allah dan Annabi ka banni da abin da yake damuna da safen nan. Kai tafiyar ka da Allah. Je ka kawai man Bala.
To,
Eh, je ka.
to, wallahi daman kuma haka na tashi ko ɗan biredi da akwai sai abu to shi kenan dai.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Silent action!
Humaira.
Na umma.
To kin ga yau zan koma. Ya batun aikin da na sama miki? Komai dai lafiya lau ko? Babu wani complain mijinki ko?
Eh, gaskiya kuma yi lafiya, duk da dai kin ga baya so, amma da nuna mishi offer din na ga bai ce komai ba. Kin ga da alama ya karɓa kenan.
Ah, to masha Allah. Sannan kar ki bar komai sakaka a gidan nan, kin gane, ya kamata ki san right ɗinki. Kuma sannan ki masa magana insurance, kin gane, duk abubuwa haka na rayuwa. Saboda kin ga nan gaba ba fata nake ba misali a ce ko gidan nan ya ƙone ko wani abubuwa ya faru, in kuna da insurance ai ba za ku shiga cikin matsala ba.
Haka ne kuma sosai.
Yawwa, kar ki rinka wayar daɗa wayar mai da kai saboda irin duk wa'innan al'adun nasa na 'yan kasuwa, kin san yadda al'adun gargajiya. Yawwa.
Ta. Insha Insha Allah.
Yawwa, duk ki fahimtar da shi. Saboda ba na so in na tafi in zo fa in ji wani abu da ba daidai ba.
Ba za ki ji komai ban Allah ya yarda. Umma, flight ɗinki na ƙarfe nawa ne kuwa?
Alhamdulillah. Ke 11:30.
11:30.
11.
Yanzu fa 8. Bari mishi magana. Kar mu zo a yi missing flight kuma.
To shi kenan.
Bari mishi magana.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masoyi.
Ha, masoyi.
Umman mu fa ta shirya, kai take jira.
Au, har ta shirya?
Mm.
Ah, to alhamdulillah, ni ma ai na shirya insha Allah. To wurin je. Sai mun dawo ko?
A'a, dan tsaya.
Eh.
Masoyi, ban ji ka ci ga abin da zaka bata ba. Ka san fa ita ta biya kuɗin jirgi na zuwa da na koma, ta zo ta samun man aiki, ta yi ta ɗawainiya da mu, kuma ban ji ka ci ga wani abu da zaka bata ba. Kawai haka zaka raka ta hannunka ba komai.
Yanzu saboda Allah ban da abinki masoyiya. Ba ni zan kai ta tashan nan ba, ba ni zan kai ta airport ɗin nan ba. Idan na kai ta kika san me plan ɗina a zuciya, na riga na tanaji abin da zan bata na guzuri. Ai ba sai kin faɗa min ba ko kin tuna min ko ni na san ya kamata.
Kai zaka kai ta mana, amma so nake ka faɗa min nawa zaka bata.
Ki san nawa zan bata? A to shari'a ce ta ce in zan yi abin in zan kyautata ko in yi wani abin arziki sai na sanar da ke dole.
Masoyi, matarka ce ni fa. Dan ka faɗa min nawa zaka bata laifi ne?
A to kina matata sai aka ce kina da hurumin in zan yi kyauta sai na faɗa miki kaza zan yi kyauta da shi. To me yasa kika nace lalle sai na faɗa miki?
Ni dai ni da kai mun zama ɗaya fa, normal ne dan ka gaya min. Dan Allah me zaka bata?
Ni ma fa mamata ce. In na kyautata mata ba kaina na kyautata ba, so ki bari in je in kyautata mata.
Nawa zaka bata dan Allah?
Zan bata 50,000 zan bata.
Yayi, sai ka ɗauki 50,000 ka bata. Duk wahalar da ta yi, duk ɗawainiyar da ta yi da mu da ta zo.
Kamar yaya? Rena 50,000 ɗin kika yi?
Ya zaka ce ɗawainiyar mai ta yi da mu? Ita yau kanta komai fa, kuɗin jirgin ta na zuwa da na koma, sannan ta samun min aiki, sannan ka
To dakata, dakata. Kin san dai bani da business da maganar nemo miki aiki ko? Wannan 50,000 ma da nake son in bata bai da alaka ko relationship da nema miki aiki da ta yi. Surukata ce ta yi zumunci, ta zo gidana, ta yi kwana 2 za ta koma, ni haka ne kwanzidar. Amma in akan maganar neman aikin ki ne ai sisi ma ba zan bayar ba.
Tsaya, na ji na cire ka. A ciki ka ce magana aiki in cire ka a ciki. To amma dan Allah yanzu ya idan innan ka ce ta zo garin nan, ta ɗauko kafa daga Lagos ta zo Kano, sai ka ɗauki 50,000 ka bata ko kuma ƴan uwanka kai masa haka.
A'a, kin gani ba na san maganan in muna magana da ke ki riƙa samun inna. Wannan ba maganin inna, me ka maganin inna na? In na tashi kyauta na ni ba na lissafa abin da zan iya nake yi, ni ba na yin ƙarya. Ba zan yi ƙarya ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu sannu. Sannu Hajjaju.
Yawwa, sannu.
Ina lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla. Aka ce in zo zan fita da jakunkuna.
Ga su nan.
Eh, to duk wannan?
Eh.
Eh, to.
Wai yaya me yasa kake da ƙwauro ne kai? Me yasa?
Ni ne marowaci?
A'a, ni ban ce ma marowaci ba, ni dai kawai ƙwauro ne.
Kin ga? Ki kula fa da bakinki, ba fa komai ne in ya fito daga bakinki zaki riga yaɓa min ba, ba na so. Kyauta zan yi dole sai na faɗa miki abin da zan kyauta, kuma ni daidai ƙarfi na nake yi, ni ban sa ƙarya a zuciyana ko ƙaryar wani abu ko sau burgewa ko bajinta ba. Ki bari duk ranar da kika samu kuɗinki, idan kina son ki bajinta sai ki bajinta da kuɗinki. Amma kuɗina iya abin da zan iya zan yi, kuma ko su innan ne suka zo iya abin da nake iyawa nake yi musu. Ba na sa ƙarya ko na ba a ciki.
Ba ki da ikon kuma in zan yi kyauta ki ce min ga abin da zan bayar ko ga abin da ba zan bayar ba. Ra'ayin kaina ne na ware zan bata 50,000 fakat, ba kuma wanda isa ya canza mu.
Kai yaya komai sai ka mai da shi ishu. Gaskiya ka bata 1,000.
Ni yanzu ba dogon magana nake so ba, sai na dawo da Allah. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sanda Hajiya. Sanda huta.
Yauwa sannu.
Yawwa. A yi haƙuri fa, yanzu na ƙarasa shirya ne. Ina ganin ai sai mu tafi tun da lokaci ya riga ya yi. Ya Humair, zo mana mu tafi ko kina wannan. Okay.
Salamu alaikum.
Ina yawa man Bala, ya baka ƙarasa fito da abubuwan nan ba ne. Bala, kai nake ta jira, na ka tsaya, fitar da kayan.
Eh, Allah, Allah mai iko. Kai, wannan jaka da nauyi take. Ikon Allah. Ai wato abin da ban mamaki. Mutum ya zo da ɗaya ya tafi da da yawa.
Malam Bala, me kake nufi da wannan maganar da ka faɗa?
A'a, gani na yi.
Tsaya, dakata man Bala. Me isa kai kullum kake faɗin abin da ba a tambaye ka ba? Ka zo ɗaukar jaka ka ɗauka mana ciki lami ka fita ka tafi.
A'a, Alhaji, dole fa a yaba maka. Billahi lazi kai roka ne ka ɗau mutum ka ɗau kayansa.
To na tambaye ka ko na roƙi ka faɗa mu?
Kaga irin ta ko? Kai kake ba wannan ɗin rainin hankalin dama yake ga mutane abin da ya ga dama.
Yi haƙuri.
To ko za ka je ka ɗauko jakar da kai kai ƙasa, sai a bincika a gani ko na yi muku sata.
Yi haƙuri Hajiya.
A wane ni?
Yi haƙuri Hajiya.
Aje min jakata.
Iye?
Na ce aje min jakata.
Ka ajiye.
To,
Yi haƙuri Hajiya, yanzu je ka zan.
Kar ka sake taɓa min kaya.
Aje mana.
Ya ajiye kawai, ajiye ka tafi.
Aje, aje, aje. Ni na fita da su, je ka kawai ka jira ni ka buɗe min girga nan saukowa.
Matsala abin kirki bai karɓi kare ba. Na ga ba kare ba.
Je ka, ba wanda ya tambaye ka.
To, shi.
Na ce kar ka sake taɓa min kaya.
To.
Wallahi wannan yana da matsala wallahi.
Wace irin matsala yaya? Ai kai ne kake da matsala ba shine yake da matsala ba. Me amfaninsa a cikin gidan nan? An ce ka kore shi ka ki kore sa, kallon da ya zo yana ga mutane magana.
To yanzu dai kuma menene dai da Allah ya isa. Hajiya, bari in fita da kayan. Bari in fita da su.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.